Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 20. Ni dai na fi ƙarfin komai ake shirin aikata min da za a ce za a taho min da 'yar aiki saboda cikin da ke jikina. My Queen, ki yarda da magana mana. Mami tana tausayin ki sosai na faɗa miki, kullum sai ta yi maganar cikin nan. Shi ne ta yi ma wata tsohuwa nan magana ta ce ta samo miki wacce za ta ɗauke miki ayyuka baki ɗaya. Shi ne da ta je ƙauye ta samo miki fa. Fina ɗaga kafaɗa ta yi sannan ta mai da kallonta ga Dije wadda wani abu ya zo ya mata tsaye a maƙoshi. Kwata-kwata ta nemi hawayen ta rasa. Kuka take son yi amma ta kasa. Idonta ta ɗago haɗa ido suka yi da Ammar, wani kallon gargaɗi ta ga Ammar ya yi mata. Mai da idonta ta yi ƙasa kawai. Zan gindaya miki sharaɗi, in kika bi su za ki zauna lafiya. In har na kama ki da kaucewa sharaɗi ƙwara ɗaya za ki fuskanci mummunan fushina. Za ki ɗanɗani azabar da tun zuwanki duniya ba ki taɓa jin ta ba. Dije ɗago ido ta yi tana kallon Fina, tsawa Fina ta daka mata domin kuwa tun da Dije ta kalle ta ta ji gabanta ya faɗi idan ta haɗa ido da ita. Ki daina kallo na da waɗannan idanuwan naki. Dije sauke idanuwanta ta yi ƙasa kawai. Sharaɗi na farko, ban yarda da yi wa mijina magana ba in har babu yana buƙatar abinci ba ko wani abu. Ban yarda da kallon mijina ba ko daidai da na saƙon ɗaya ne. Ki tabbatar da in har yana waje ko da kiran ki na idonki yana ƙasa har kar idonki ya kai ga mijina. In har kina waje kika gan shi ki maza ki bar wajen. Ban yarda da kwalliya ba, daidai da lipstick a gidan nan ban yarda ki sanya ba. Zan ba ki yunifom ɗinki a matsayinki na baiwa 'yar aiki. Gyaran ɗakina da na mijina ki tabbatar da kin ƙware da su. Da kuma girki, ba na son ƙazanta, ba na kuma zama da ɓarauniya. Queen, yanzu har gyaran ɗakin nawa ita za ta dinga yi kawai ba sai ta shiga ba, na dinga gyara kayana da kaina. Me ke amfaninta mai Ammar? Baiwa ce fa, 'yar aiki ce. Biyan ta salary za a dinga yi, me ke amfaninta in ba ta yi waɗannan abubuwan ba? Kai ma ka huta, dama can kai ke yi, yanzu lokacin hutunka ya yi. Ga baiwa 'yar aiki, ai kuma yanzu komai na gidan ya koma bisa wuyanta. Shi kenan my queen. Maido hankalinta ta yi ga Dije, ina fatan duk kin ji abin da na ce. Ƙarfe 8 mai Ammar ke fita ofis, ki tabbatar da kin gama haɗa breakfast kafin lokacin. In har kika yi late daidai da na minti ɗaya za ki gane kurenki. Gyaɗa kai Dije ta yi ba ta yi wa Fina magana ba. Ke uban me kike taƙama da shi da zan miki magana ki ɗaga min kai? Ba na ɗaukar wannan, ni uwar gijiyarki ce, ƙarƙashina kike, dole ki yi min biyayya. Ki yi haƙuri, zan bi duk umarnin da kika shimfiɗa min anty. Da ya fi miki, meye sunanki? Dije. Fina taɓa baki ta yi, mai Ammar bari na je na faɗa ma wadda na ɗauko gurin Mama Talatu ta tafi ko sai ita wannan ta shiga ɗakin ko? Shi kenan Queen, duk yacce kika yi lafiya lau. Fina tashi ta yi ta nufi ciki, Ammar yana ganin ta miƙe ta nufi ciki juyowa ya wajen Dije. Wallahi kika yadda ta san akwai wata alaƙa tsakanina da ke, tabbas za ta iya halakar da ke, don haka in kin ɓoye ceton rayuwarki kika yi. Ni babu ruwana, in kin bayyana ruwanki. Takun takalman Fina Ammar ya ji. Ammar yana jin takun takalman Fina da sauri ya gyara zamansa bisa kujera, ya ɗauko wayarsa ya ci gaba da latsa. Fina kusa da Ammar ta je ta zauna. Mai Ammar, yunwa nake ji, ina buƙatar na ci wani abu. My Queen, mene kike buƙata yanzu na girka miki? Wani kallo ta yi masa. Mene amfanin wannan 'yar aikin? Ai tun daga yau za ta fara aikinta na gani ko? Duk yadda kika yi my queen. Yarinya da Fina ta ɗauko gidan Mama Talatu ce ta fito. Anty zan tafi. Fina kuɗi ta miƙa mata wadda shigar yanzu ta ɗauko, ga shi ki yi kuɗin mota da wannan. Hannunta yana kyarma ta amsa, na gode anty Allah. Fina ɗaga mata hannu ta yi, ke ba na son dogon surutu fa. Wuce ki ba ni wuri dirty girl. Fina ta yi sauri da sauri tana murna domin kuɗin da Fina ta bata sun kusa 10,000. Fina maido hankalinta ta yi ga Dije, ke kuma shiga kicin za ki girka min shinkafa da miya. Amma miyar ba na buƙatar komai cikinta sai magi da mai kawai. Anty ban san inda zan nufa na shiga kicin ɗin ba. Fina tsaki ta ja tare da nuna mata wata hanya da hannu. Da kin shiga wannan kwanar ki miƙe za ki ga kicin ɗin, ki yi sauri ke nake jira. Dije jinginar da trolley ɗin kayanta ta yi ta fara tafiya zuwa inda Fina ta gwada mata. Tana shiga kwanar ta ga katafaren kicin wanda babu abin da babu na more rayuwa. Buɗe firij ɗin ta yi da sauri ta rufe tare da toshe hancinta saboda wani wari da ya bugar mata hanci. Da ya yi ɗaurewa ta yi ta ɗebo cefanen da wani duk ya ruɓe. Zuba shi ta yi a blender ta markaɗa sannan ta kunna cooker gas. Nan da nan kicin ya ɗauki ƙamshin girki.
Dije samun wuri ta yi ta zauna cikin kicin ɗin tagumi tun ɗazu ta nemi hawaye ta rasa. So take ta yi kuka ko zuciyarta ta rage raɗaɗin da take amma ta kasa. Ta yi, ta ji sanyi. Ji ta yi miyar da ta ɗaura ta ji kamar ƙauri, da sauri ta nufi wajen tukunyar. Ruwan zafin har ya tafasa, wanke shinkafar ta yi ta zuba. A haka Dije har ta gama haɗa ma Fina shinkafa da miya. Duba warmers ɗin ta yi har da wanda suka yi hunhuna saboda rashin wanki. Girgiza kai Dije ta yi tana jinjina wannan ƙazanta ta Fina. Samun warmers ɗin guda ɗaya ta yi ta wanke ta juye shinkafar ciki sannan ta juye miyar cikin ɗayan. Filet ta samu da spoon ta ɗora ta nufi falo da ita Fina ce kawai zaune falo tana kallon wani Nigerian film. Gaba ɗaya hankalinta yana wajen kallon. Sallama Dije ta yi, "Anty, ga shi na gama." Sai da Dije ta yi wa Fina magana kusan sau uku sannan ta juya. "Mene da za ki ishe ni da surutu?" "Anty, cewa na yi na gama." "Kin gama ni zan zuba da kaina ne?" Buɗe warmers ɗin Dije ta yi ta zuba ma Fina abinci, ta miƙa mata. Fina tana yamutsa fuska ta kai spoon bakinta. Wani taste ne mai matuƙar daɗi ya ziyarci kunnenta wanda bata taɓa jin sa ba, ko a restaurant bata taɓa jin taste ɗin ba. "Ke!" Dije ɗago fuska ta yi. "Ki je ki jira ni domin ba na son ina cin abinci kina kallo na. Ki je wancan falon ki jira ni na gama sannan na ba ki yunifom ɗin da za ki yi amfani da su, da kuma inda za ki dinga kwana." "To anty." Dije nufar falon da Fina ta gwada mata ta yi. Kallon falon ta yi shi ma tsaf da shi amma bai kai wanda ta baro kyawu ba. Samun kujera ta yi ta zauna bisa kujera ta saki tagumi. "Wayyo Baffa na, yau ni ce na zama baiwa. Baffa, ga abin da nake gudu, Baffa Ammar mugu ne shi da matarsa. Na zo gidan shi a matsayin baiwa ba mata ba, na zama 'yar aiki Baffa na." Ajiyar zuciya ta dinga yi domin har yanzu hawaye ya ƙi saukowa daga idonta balantana ta samu sauƙi. Allah sarki Habu, Laure kina ina? Maganganun Habu da Laure suka fara yi mata yawo a cikin kai. Ba zan ba ku kunya ba, duk wani tsanani sauƙi yana tare da shi. Fina kuwa jin daɗin abinci saka ma cikinta kawai take yi, tana cikin ci ne sai ga Ammar ya fito cikin tirikwata ɗin wando da t-shirt. Samun waje ya zauna kusa da Fina. Fina kallon shi ta yi, har ka farka daga baccin? My queen, na kasa. Why, ina buƙatar ki queen, don Allah ki taimake ni. Hannun shi ya kai bisa jikinta ya shinshina ta. Me haka my Ammar, ba ka ganin abin da nake ne, ka san ba na son haka. Ammar ɗago idonsa ya wanda tuni har ya fara canza kala. Queen, yaushe rabon da na kasance da ke, me yasa kike min haka um? Ina buƙatar ki. Bacin wannan larurar da ka ɗora min kana neman ka maida ni tsohuwa tun ban gama cin yarintata ba. Babu abin da zan baka, kai kullum haka kake. Tsaki ta ja tare da miƙewa ta bar abincin nan. Falon da Dije take ta nufa. Ke, taso mu je na nuna miki wajenki. Shiru ta ji Dije bata ba ta amsa ba. Baccin ga ta kusa da ita, cikin fushi ta nufe ta. Mari Dije ta ji a fuskarta. A razane ta miƙe riƙe da kuncinta ta kalli inda ta ji marin. Fina ce tsaye fuskar nan babu alamun fara'a ko kaɗan. Uban me kike taƙama da shi da zan miki magana, ga ni ga ki kuma ki yi shiru ki ƙyale ni. Ki yi haƙuri ban ji ki ba ne. Tsaki Fina ta yi tare da watsa ma Dije wani kallo. Je ki ɗauko tsummokaran da kika baro man falo ki zo mu je. To, Dije ta yi hanyar falo. Fina tsaida ita ta yi, mu je tare. Fina gaba ta yi ta bar Dije ta biyo bayanta. Ammar yana zaune bisa kujera hannunsa dafe da cikinsa. Motsin da ya ji ne ya sa shi buɗe idonsa. Ɗauki tsummokaranki, ƙila ma da abin da aka ƙunso ciki a zo a hana ni zama gidan mijin nawa. To, na fi ƙarfin kowa. Nan gani nan bari. Ko ma dai me aka zo da shi ehe. Fina, da ƙarfi Ammar ya kira sunan Fina. Waigowa ta yi ta tsare shi da ido, ta ji ya yi ya rasa maganar da zai mata. Wani kwarjini ta yi mishi. Baki ɗaya ya nemi ɓacin ran ya rasa, sai ma wani ƙaunarta da ya ji yana shigarsa. Lafiya za ka yi min wannan kiran kamar wani tsohon makaho? Sorry my queen. Tsaki ta ja tare da yi wa Dije nuni da hannu. Su je. Haka Dije ta ja trolley ɗin kayanta suka nufi ciki. Wani part Dije ta ga sun shiga tare da shiga wani ɗaki. Wannan ne part ɗin da na baki, ki yi duk abin da za ki yi ki tabbatar da kin riƙe duk sharuɗɗan da na baki. Ban da shiga part ɗina haka nan, ban yarda da hakan ba. Sai in ni na kira ki ko kuma da wani dalili, amma haka nan na ganki kin shigo inda nake za ki fuskanci hukunci mai tsanani. Fina miƙewa ta yi ta fita ba ta yi ma Dije magana ba. Dije mai da idonta ta yi ga ɓangaren da aka ce nata ne, ɗaki ne mai kyau, gado ne mai matuƙar kyau, wanda duk wata ɗiyar talaka dai mai rufin asiri ya ishe ta, sai mirror kawai a ɗaki, sai wani madaidaicin falo da kujerunsa cif, amma duk part ɗin yamutse yake.
Dije tana cikin kallon ɗakin ji ta yi an watso mata wani abu a jiki. Ga su nan, daga yau su ne yunifom ɗinki a cikin gidan nan. To anty, na gode. Fina juyawa ta yi ta fita kawai. Dije maido idonta ta yi ga kayan da aka ce yunifom ɗinta. Wasu dogayen riguna baƙaƙe guda biyu sai ƙamshin 'yan gayu suke. Dije ya cire mayafin da ke jikinta ta yi tare da jinginar da kayanta gurin da ya ɗaya ta yi tana kallon yadda za ta ɓullo ma ɗakin. Zanen gadon da ke sama ta yaye baki ɗaya, hanyar kicin ta nufa domin ɗazu ta ga tsintsiya. Can ta ɗauko ta fara share ɗakin, nan da nan sai ga Dije ta share ɗakin tas. Wani ɗaki ta gani tabbatar da toilet. Buɗe shi ta yi ta ga toilet ɗin ne. Hango mofa ta yi, ɗauka ta yi tare da tara ruwa a famfon da ta gani a ciki. Tara ruwa ta yi tare da ɗaukar omo na cikin roba ta nufi ɗakin ta fara mopping. Nan da nan sai ga ɗaki ya fara ƙyalli. Zanin gadon Dije ta ɗauka ta nufi toilet da shi ta wanke shi tas. Ta shanya shi cikin toilet. Sannan ta gyara toilet shi ma duk da bai yi datti sosai ba. Zanin gadon da ta gani kusa da gadon ta ɗauka ta shimfiɗa bisa gadon. Wow, lallai tsafta ta yi. Dije dawowa ta yi falo ta kakkaɓe kujeru sannan ta yi mopping ɗin shi ma ya yi tsaf gwanin kyawu. Ta goge kayan kallon sai ga wuri ya yi gwanin kyau. Dije ɗaki ta koma ta shiga toilet ta watsa ruwa. Tana fitowa ta ga toilet ta ɗinke kayanta ta maida cikin trolley cikin riguna da Fina ta bata ɗaga ta tai. Zan sa rigar bauta, ni ce matsayin baiwa, mata ko baiwa. Kuka Dije ta kece da shi wanda take jira tun ɗazu ya zo mata. Sai yanzu ya zo mata. Kuka take mai tsuma zuciyar mai sauraron ta. Dije haka ta dinga kuka babu mai rarrashinta. Ji ta yi idonta yana ciwo, shiga ban ɗaki ta yi ta wanke su ta fito ta zura riga ta adana ɗayar kayanta. Ta buɗe ta shafa mai wanda take shafawa tun gida wanda Mami ne ta siyo mata. Ɗauko turarukan ta ta yi ta fesa wanda sai ka kusanto inda take za ka ji ƙamshinsa. Mai kwantar da zuciya mai daɗin ƙamshi. Sai wanda Yagana ta bata, haka ta haɗa ta murtsike jikinta da shi. Nan da nan Dije ta gauraye da wani ƙamshi mai daɗi, wanda duk ba za ka ji yana hawan maka kai ba. Tufke gashinta ta yi ta tura cikin wata hula da ta fiddo cikin kayanta. Kallon kanta ta yi a miro, fuskarta ta yi fayau babu komai a fuskar. Dije zama ta yi bakin gado tare da yin wani tagumi. Kewar su Mami ta ji tana yi, wasu hawaye masu zafi suka fara zubo mata. Tana gogewa. A yau ita ce matsayin 'yar aiki. Tashi ta yi ta dawo falo ta zauna ɗaya daga cikin kujerun falon. Tsayuwar mutum ta ji bisa kanta. A firgice ta ɗago fuskarta. Ammar ne ta gani kamar marar gaskiya. Sunkuyowa ya har suna jin numfashin juna. Ammar ƙamshi ya ji yana tashi a jikin Dije mai daɗi. Ji ya ba zai iya daurewa ba abinka dama da yake cikin wani yanayi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.